Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar. Wannan ka'ida ce da take aiki akan harkar alƙalanci da shari'a. Ko da a gidanka ne tsakanin matanka ko tsakanin 'ya'yanka, duk matar da ta zo ta ce maka wance ta yi kaza, wance ba ta yi kaza ba, wance, to ba za ka kira ɗayan sai ka ce mata ashe kina kaza? A'a, albayyinatu alal mudda'i, wanda ya ce wane yayi shi zai kawo hujja. Wancan in ta zo shiru kawai za ta yi abin ta ba ruwanta, saboda ba ita ta kawo magana ba, wanda ya kawo shi zai kawo hujja. Amma idan kana ɗebe ɗeben magana daga an faɗa maka sai ka nemo wani ka ce ashe ba ma ba sona kake, ashe dama kaza, to wannan baka gane wannan ka'idar ba. Wanda ya faɗa shi zai kawo hujja, sai dai ka kira ɗayan ka ce to faɗi abin da ka ce. In ya faɗa shi kar ka ce masa ka amsa, sai ka ce to ka ba da hujjarka da ta sa. Ina fata an fahimta. Sannan kuma a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma sun gano wannan ta yadda hukunce-hukunce da yawa suke sauƙaƙawa. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙare dagare shi, kamar da Imam Bukhari ya rawaito mu'allakan, ya sa ka'ida irin wannan, ya ce maqati'ul huquqi inda shurut. Wata mace ce ita da mijinta, kafin ya aure ta sai ya ce da ita, ai sai ta ce masa amma ni ba zan bar gidana ba, zan zauna zan ci gaba da zama a gidana sai dai kai ka zo, ni ba zan bi ka gidanka ba. Sai ce na yarda. Da aka ɗaura aure sai bayan an daɗe sai ce zai tashi a garin nan zai koma wani wuri zai sai gida. Sai ta ce a'a ba zan bi ka ba, ai mun yi da kai cewa ni ba zan bar gidana ba. Sai kai ƙara wurin Umar. Shine Umar sai ya ce mata, sai ya ce matarka ta fi ka gaskiya. Sai ce a ai in kai irin haka, sai ce tana da haƙƙin da za ta kashe wannan auren, laha haqqul fasakh. Idan kuka yi sharaɗi da ita kuma ka yarda da wannan sharaɗin, ko dai kai ka fara faɗa da kanka ko kuma ita ta faɗa kai ka yarda, to dole ka cika wannan sharaɗin. Inna a haqqa ma awfaytum bihi min ash-shurut mastahlaltum bihi al-furuj. Sai ce da shi ya amiral mu'minin, in ka tabbatar da wannan fa za ka sa mata su ta sake maza kenan. Sai ce ai haƙƙinka na yin sakin nan da Allah ya baka inda shurut, yana tsayawa inda akwai sharaɗi ne. Maqati'ul huquqi inda shurut. Idan kana so haƙƙinka ya tsaya to kar ka yadda da sharaɗi. Idan aka zo za a ɗaura aure tsakaninka da wanci, kuma kai kana gani ba za ka yarda ta ci gaba da makaranta ba, to tun da farko da iyayenta suka ce maka sai dai ka yarda za ta yi makaranta, to tun farko ka ce baka yarda ba. Idan ka san da cewa ba za ka yarda matarka ta yi aiki ba, suka ce maka sharaɗi ne za ta yi aiki, ka yarda, to tun farko ka ce baka yarda ba, a fasa auren ka je ka nemi wata. Amma idan ka ɗaukan musu ya ka yarda za ta yi aiki, to baka isa ka hana ta aiki ba. Idan kuma ka zo za ka hana ta, tana da damar da za ta je kuma ta kashe auren. Sai ce da shi haƙƙin da duk Allah ya baka kar ka yadda a sa sharaɗi. Idan ka karɓi sharaɗi to ka sarayar da wannan haƙƙin naka ne. Kaga zai shiga cikin abubuwa da yawa. Ina fata an fahimta. Albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. An baka dama da za ku yi zaɓi, sai mai kaya ya ce maka gashi nan zaka ɗauka, amma ba zaɓi, ba maganar duba, ba ka yarda, saboda kwali ne na waya, in ka riga ka buɗe ba za ka iya dawo da shi don ka samu matsala ba. In ka yarda da wannan tun farko ka saya, to a haka ka riga haƙƙinka ya ƙare na batun cewa in an samu ba kyau ka dawo da shi, tunda tun farko ya gaya maka. Ina fata an gane wannan. Don haka kaga sai aka gane wannan ƙa'ida wadda take aiki akan magana haƙoƙi, cewa sharaɗi yana rushe haƙƙi. Kaga ba sai ka zo ka ce idan a aure ne kaza, idan a kasuwanci ne kaza, idan a wace ce, kowanne ƙa'ida ta riga ta haɗe maka. To haka aka riƙa samu malamai magabata suka riƙa yi wajen karantar da Alƙur'ani da tafsirinsa. Abdullahi ibn Abbas ya gaya wa mutane wannan ƙa'ida: kullu ma fi kitabillahi aw aw fa huwa mukhayyar, wa kullu ma fihi faman lam yajid fa huwa al-awwal fal awwal. Yace duk abin da kaji a cikin littafin Allah, Allah ya ce au au au, to an baka zaɓi ne ka zaɓi wanda kake so. Amma duk inda kaji Allah ya ce faman lam yajid, to ba zaɓi aka baka ba, sai dai ka yi wannan. Idan baka da hali ne sai ka je kan wancan. Idan zan baku misali akan bagarar rantsuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya ce La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Haka idan kai rantsuwa kuma ka zo ka karya wannan rantsuwar, to ka zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan guda uku. Kafararta ita ce ko dai ka ci da miskinai guda 10, ko ka ba su tufafin da za su sa su 10, ko ka ‘yanta baiwa. Waɗannan duka zaɓi aka baka, duk wanda ka ga dama ka yi. Amma sai Allah ya ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam, wanda bai samu damar yin ɗaya daga cikin waɗannan guda ukun ba sai yayi azumi na kwana 3. Wannan azumin ba a ce masa au ba. Don haka duk wanda ya rantsuwa ya karya kuma yana da kuɗin da zai ci da miskinai 10 sai je azumi, to azumin bai yi ba, sai ya dawo ya ci da waɗannan. Kun gane ka'idar? Saboda faman lam yajid aka ce wanda bai samu dama ba, ba an baka zaɓi guda huɗu ba ne, uku aka baka, wanda bai da halin yin ɗaya cikin uku sai ya je kan wannan. To duk inda ka je a cikin Alƙur'ani Allah ya ce faman lam yajid, to ba za ka ɗauki wanda ka ga dama ba, sai dai idan wannan ya gagara sai a je wancan, idan wancan ya gagara sai a je wannan. Na fata an fahimta. Amma duk inda ka ji Allah ya ce au au au, to wannan kuma sai ka samu, sai ka zaɓi wanda ka ga ya fi maka sauƙi. An dai gane wannan shimfiɗa? Wannan duka shimfiɗa ce da za ta samu gane a wannan, wato wannan madda, wannan takassus da muhimmancinsa a gare mu. Idan malaman da suna buƙata, to malaman na yanzu mun fi kowa ma buƙatar wannan, saboda matsaloli sun ƙara yawa, sannan iliminmu kuma yana ƙara jan baya. Ba duk wata magana ce za ka iya gane ta bit tafsil ba, to sai a tara maka, sai a ta maka sharhi, shikenan in ka riga ka gane ya zama ka kamar formula. Duk wata matsala da ta zo tana ƙarƙashin wannan sai ka yi ilhaƙinta da shi, sai ka ce ƙa'ida ce fiqhiyya kaza kaza kaza. An fahimta?